سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana ne akan da'awa, kira zuwa ga addinin musulunci, wanda kira zuwa ga addinin musulunci aiki ne na kowane musulmi in dai yana cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da'awa aikin shi ce. Kowa da gwargwadon yadda yake iya yin da'awa kuma a karɓa, saboda da'awa ba ta tsaya kawai ga a karanta Ƙur'ani, a karanta hadisi ba. Da'awa ba ta tsaya nan ba. Akwai da'awa ta masu mulki, su hannu suka sawa su yi, in sun ga ɓanna su gudda ita. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Masu ƙaramin alhaki su ne malamai, su suke da'awa da halshe. Amma mai mulki da'awar shi mulki ya kasawa, in ya ga ɓanna ya canza ta. Sai wanda bai da mulki shi ka yi amfani da hannu ya ce a bari, ya yi amfani da harshe a bari, kaza bai da kyau. Wanda ya kasa daga haka saboda wani dalili wanda Allah ya san dalilin, yana iya samun kai ne haka nan, ya zan ko da harshen bai iyawa, sai ya yi bakin ciki da zuciyar shi. Al'ummar Annabi al'ummar da'awa ce gaba ɗayanta, ummatu da'awa, al'ummar da'awa ce. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku al'ummar Annabi kenan, ku ne mafihiciyar al'umma wadda aka fitar saboda amfanin mutane, kuna horo da alkhairi, kuna hani daga munkari. Kaga kenan horo da alkhairi, hani daga munkari aikin kowane ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ka da ilimin da za ka karanta Ƙur'ani ko hadisi, amma Allah ya baka, bai baka mulki ba wanda kaka sa hannu ka hana, ka sa mulkinka, to Allah ya baka dukiya. Kana musulmi, Allah ya baka dukiya, Allah ya baka abin da za ka yi da'awa da shi. Dukiya tana da'awa, tana sa a karɓi musulunci. Dama wasu tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba da wa'azi sun karɓi musulunci ba, da kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi sun karɓi musulunci. Saboda haka kowa mai wa'azi ne, in dai musulmi ne, kowa mai wa'azi ne. Ko ba ka da komi, ko ƙarhin jiki ɗaya a gare ka, kana da'awa da ƙarhin jikinka ai. Kakan ga wani wanda wani abu ya buwa ya ka zo ka taimake shi. Wannan taimakon da ka yi mishi da ƙarfin jikinka yana iya zama sanadiyar shigowa ta da fahimta addini gare shi. Kana da kyakkyawan halaye da ya kamata ka yi wa mutane, ko sakin huska ga mutane, shi ma wa'azi ne wanda yana cikin abin da ke kiran mutane zuwa ga shari'a. Wala tusair khaddaka, wala tamshi fil ardi maraha. Ka ɗora kau da kai daga mutane, kai mutakabbiri ne, mai girman kai. An baka ilimi, abin da ya kamata ya sa maka tawadu sai ya sa maka faɗin rai. Ba kowa kake iya gaisawa da shi ba, kai mallami ne. Ba kowa kaka iya tsayawa ka yi mu'amala da shi ba, wani ma yana sallama kana kauce huska. Ba tsaran kana ba. Musulmi, babu wani musulmin da ba tsara ne ba. Kowa tsaranka ne, kowa kana yi masallama, kowa kana karɓa sallamar shi. Don haka yanwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi, ƙolin jihadi, jihadi Annabi ya yi. Akwai yaƙoƙi ƙidanyayyu waɗanda Annabi ya tahi da kai ne, kuma su suka fi yawa. Akwai waɗanda Annabi yake tura hari a kai hari. Don haka Annabi ya yi jihadi. Duk wani yaƙi da kuka an samu matsala, kuna mahiya tare da Annabi akan shi. Yaƙin Uhudu tare da Annabi, yaƙin Hunainu tare da Annabi. Sannan Annabi ya yi kira Dare da rana annabi ya yi kira, annabi ya yi wa'azi da dare, ya yi wa'azi da rana. Annabi ya yi wa'azi a sirce, ya zo ya same ka ya gana da kai ya jawo hankalinka, kuma ya yi wa'azi a bayyane. Annabawa suna da wannan haya, haka annabi Nuhu alaihi salam ya kasance. Inni da autu qaumi laylan wa nahara. Thumma inni da'atuhum jiharan wa alatu lahum wa asrartu lahum israra. Na yi musu wa'azi bayyane, na yi musu ɓoye, na yi wa'azi da dare, na yi wa'azi da rana. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi da dare, ya yi da rana, ya yi asirce, ya ɓoye, a Makka da Madina duka. Gidan aiko shi da gidan hijirar shi. A Makka bagiren aiko shi, a Madina bagiren hijirar shi, duka abin da hankali ne ya koma gare shi ne wa'azi. Rayuwar annabi duk ta wa'azi ce duka. Allah bai karɓi annabi ba sai da Allah ya cika addini sannan ya karɓi annabi. Buƙatar da Allah yake da ita ta biya, sannan Allah ya karɓi annabi ya koma gare shi. Allah ya cika ni'ima, mutane sun ka shigo cikin addini afwajan, gabre gabre suna shigo cikin addini. Dama rayuwar ta annabi ta da'awa ta ya zaka, kuma yayi da'awa, kuma amfanin wa'azin ya bayyana, kuma mutane sun shigo kamar yadda aka buƙata. Sai Allah ya karɓe shi ya koma gare shi, ya kare aikin shi wanda Allah ya aiko shi yayi. To bayan mutuwar shi, sahabban shi ba su aji aikin ba, kamar annabi na cikin su suka ci gaba da aikin tukuru. Ba aikin sun ka aje ba, ba su bar jihadi ba, ba su bar wa'azi ba, ba su bar karantarwa ba, ba abin da suka bari. Sahabban shi sun ka tsayu baya gare shi, sun ka ɗauki wannan amana mai girma ta iyar da saƙon Allah, ta tallata addinin musulunci. Sun ka fita daga jaziratul Arab da wannan addini suna tallatai, wanda yake addini miƙaƙƙe tabbatacce mai kyau. Suka yawata cikin ƙasa don su hitar da mutane daga dukkan kahirci zuwa ga hasken addini, zuwa ga hasken imani, zuwa ga hasken musulunci. Yawon da sahabbai sun kai cikin ƙasa kenan. Yawon sahabbai cikin ƙasa ba wai yawon kasuwanci su ɗauki kaya nan su kai nan, su ɗauki kaya nan su kai nan, ba ka Dubai, ba ka ina, ba ka China, ba ka ina. Amma addinin musulunci ko da mafalki ba ka tunanin ka taimaki addinin musulunci. To sahabban annabi sun ɗauki wannan amana, sun fita ga jaziratul Arab gaba ɗaya, sun fita kowace ƙasa sun shiga sun tallata addinin musulunci. Ba su hita sun kai yawo ba don su bautar da mutane ba, su sa mutane bauta ba, ba don shi sun ka hita ba. A'a, sun fita ne don su hitar da bayi daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi. Abin da ya fitar da su kenan, don su hitar da bayi daga bauta ma wasu bayi zuwa ga bauta ma ubangijin bayi gaba ɗai. Shi abin da suka hita suka tallata. Sun fita da wannan addinin na Allah kamar yadda sun ka karɓe shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu gyara ba kwaskwarima, yadda suka karɓe shi daga bakin manzon Allah haka ne sun ka tayi suna tallata shi suna iya da shi. Kaga ba su canza shi ba, wallahi a samu matsala. Yadda suka karɓa ga bakin manzon Allah haka sun ka iyar. Sun fita da wannan addini suna tallashi, suna watsa shi, suna karantar da shi kamar yadda yake, babu guluwi babu jafa'i, ba abin da sun ka hurce wuri, don guluwi yana cikin abin da ke bata addini, hurce wuri. Duk abin da an ka ce a yi, ka zaka ka hurce da an ka ce a yi, ka yi guluwi, ka bata addinin. Yabon annabi gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tadaruni kama daratin nasara Isa ibn Maryama, ku yi yabo na ku hurce wuri kamar yadda nasara sun kai ma Isa dan Maryam. Ni bawan Allah ne, ku ce qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzon Allah. Ni bawan Allah, duk yabon da za ka yi ma annabi bai hika ce mai bawan Allah ba, Abdullah. Wuri nawa Allah ya ce ma annabi Abdullah? Saboda haka yabo ga annabi shine ka ce mishi bawan Allah, ka aje shi bawan Allah. Babu jafa'i, babu hurce wuri, sannan bai wulaƙanta wa daraja annabi. A ce ga sunna shi ka wulaƙanta, ka yi ma annabi jafa'i kenan. Ka karɓi sunna annabi kuma ga ka hurce wuri da yabon annabi ka kai shi matsayin Allah ko ɗan Allah kamar yadda kiristoci suka wa annabi Isa, ko ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Sannan ba tare da faifayewa ba, ba tare da sakakaci ba. Ga a faifaye, ga a hurce wuri, kuma ga a yo ƙasa a yi sakakaci, a yi ma addini riƙon sakai na kashi. A riƙe addini jabau-jabau, kikin-kikin da gaskiya. Sun ka gitta wannan addini na musulunci, sun ka tallata shi gittawa mai kyau, sun ka gitta addinin musulunci haka sun ka gitta, sun ka karantar da shi, sun ka gitta darajojin da a cikin shi. Kai irin daɗin da aga addinin musulunci, duk wanda an ka tallata ma shi wanda yake zai karɓa. Kowa an ka tallata ma addinin musulunci yadda yake, ya ji daɗin da a ciki da roman da a cikin musulunci, lalle ne zai karɓi musulunci. Saboda haka kuma su waɗannan sahabban na annabi da sun ka tayi talla addini sun ka bar ƙasashensu, sun kasance su ne magabatan mutane ga aiki da abin da musulunci yake karantarwa. In sun ce ai kaza, to sai sun fara yi. In sun ce ai kaza na addini, to su ka shiga gaba. Ba su ce ai ɗaya ba, su ba su yi ba. Su ce ai kuma su su yi. To haka ake talla addinin musulunci. Yawa musulmi, wannan addini na musulunci da malamai masu da'awa sun tallata shi tallatawa mai kyau, sun watsa shi watsawa mai kyau, wanda yake tserarre tatacce tsintsa saboda Allah, to ba makawa ga al'adar ɗan adam zai karɓa. Don al'adar ɗan adam yana son abu mai kyau. Musulunci ko ba abin da ya shi kyau. Duk wanda an ka tallata mu musulunci, an ka gwada mai falala addinin musulunci, an ka gwada mai darajojin addinin musulunci, lalle ne zai karɓi musulunci, don ya san babu addinin da ya kai gare shi. Amma ina an ka samu matsala? Wajen masu talla addinin, gare su an ka samu matsala. Kai mai talla addini, kai ne malamin addini, kai ne kuma kake lalata addinin. Kai ka tallashi, kai ka lalata shi. Ku taho ku saye, amma ba na ƙwarai ba ne. Ko saye ya ɗaukan ma kai ne cuta. Za a saye? Ka tallata kuma ka ɓata abin. Da halsunansu su tallata, da ayyukansu su lalata. Halsunansu talla addini, ayyukansu lalata addini. Me ke nuna mana haka? Kai malamin addini, kai ne in an ka kulla hulɗa da kai sai ka ci amana wanda ya hulɗa da kai, ko da kahiri na go. Kahiri zai karɓi musulunci? Yaya za ka zama kai ne mai talla addini kuma kai ne za a yi mu'amala da kai kuma ka yi cuta? Ka yi cuta kuma a yadda da abin da kake kira zuwa gare shi. Ya za a yadda? Ba a yadda. Ba ka yi talla addini yadda ya kamata ka tallata shi ba, don kamata ya ka tallata addini da harshenka, kuma ka tallata shi da ayyukanka, ka tallata shi da halayenka, sannan zai karɓu. In an baka amana, ga ka ci amana. In an ka kulla mu'amala da kai, Wadda ta shahi dukiya ko ta shahi wani abu, to ka yi mu'amalan nan mai kyau kamar da musulunci ya ce ka yi ta. To amma yau malami ne mai karantarwa, mai wa'azi, mai huɗuba akan mimbari, shine zai taho ya shirya 419, ya san 419 ne ya shirya, ɗan damfara ne. Mallamai nawa a ƴan damfara a yau? Sai su shirya ƙarya, islamiyya muka gini kaza kaza, bukin saukar ɗalibai za mu yi kaza kaza, haka dai suka taya suna shirya masu kuɗi. In an ka shirya kuɗi an ka baka, kuma sai a gane ba gaskiya ba ne. To bukin saukar ɗalibai ba 419 ba ne? Wa ƙirƙiro saukar ɗalibai? Bid'a ce. Za a yi musabaka, sai an zo gidan kowa, in ta jiha ta kowane ciyaman sai an zo wuri ne, wai musabaka Qur'ani za a yi. Kai dan banza, annabi da ya karanci alqur'ani da sahabbai ne, waye ne ma su bashi kuɗi? Waye ne ma ya bashi kuɗi? Ba shi ya zo da Qur'anin ba, ya karanta da shi saboda Allah. An ka samu hufazu na alqur'ani masu yawa. Akwai yaƙi guda da aka kashe hafizin Qur'ani 70 da wani abu. Annabi bai da hafizai na alqur'ani? Kai don kana karanta da alqur'ani dole sai an baka kuɗi? Wanda kaka wa bai sai biya ka ba, bai biyan ka ba, ka amince da yana biyan ka ba ko? Duk halalar da aka karatu alqur'ani ba ka yadda ba, wato kenan duk hadisan da sun gazo na halalar alqur'ani, a annabi ɗaya da ka so ya cuce ka, sai ka nemi kuɗi ga mutane. Ba a tallata addini yadda ya kamata a tallata shi. An mai da addini sana'a, an mai da addini kamfani. Kowa wa kamfanin shi addinin musulunci. Wanda duk ya ja shegantaka tai ga addinin musulunci zai laka. Musuluncin ana yi ne kara shi ɗaya an kai, amma makasudi ita ce duniya, rayuwar duniya. Bal tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Rayuwar duniya kun ga zaba, lahira kuma wallahi ta yi. Annabi ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda lama saqa kafiran minha shurbata ma'in. Inda duniya ta kai hikin sauro wurin Allah, annabi ya ce da Allah bai sha da kafiri ko kurɓin ruwa cikin ta. Kurɓin ruwa kafiri bai sha. Inda ta kai darajar hikin sauro. Addinin nan shine da girma. Ku duba raka'atul fajr, annabi ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sallan nafila ta, annabi ya ce ta duk duniya baki ɗaya da abin da a cikin da. Kana ganin girman addini kaka komowa kana cutar mutane? Ka hi ganin girman duniya bisa ga addini? Yadda mallamai ka karnanta wurin dukiya kamar karne sun jewaye masai, haka malaman addini ka karnanci wajen dukiya. A zo a shirya ƙarya, a shirya 419, a shirya yaudara, kuma duk da sunan wai addini, da sunan addini ake wa yaudara. Saboda haka matsala inda addinin musulunci ya samu matsala, daga masu wa'azi ya samu matsala. Ba su tallata addinin musulunci yadda ake karɓar shi ba. Suna tallata addinin musulunci da harsunansu, suna ƙaryata shi da ayyukansu. Yaushe za a karɓa? Ka tallata ma mutum abu, ka yaba shi, ka tallata shi, ka tallata shi, amma ka komo da aikin ka ka nuna bai da kyau. Da haka ba su tallata addini yadda ya kamata su tallata shi ba. Inda sun tallata shi haka nan, da an karɓe shi. Da malaman addini sun tallata addini yadda ya kamata, da an karɓa. Al'ummar musulmi, wannan addini da kuka gani, wato lokacin da mutane sun ka shigo shi, sun ka karɓi musulunci, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Lokacin da sun ka shigo addinin ga, wato me ya kasance gare su? Sai kowane irin izza da karimci ya kasance gare su. Sun samu izza, sun samu karama, sun samu aminci, sun samu natsuwa.
Allah kuma ya yi musu alƙawalin waɗannan da suka yi imani daga cikinku suka aikata ayyukan ƙwarai, za mu mamayar da su a cikin ƙasa kamar yadda mun ka mayar da na gabaninsu, mun ka sa na gabanin suka maye, haka su ma za mu sa su maye. Kuma Allah zai makana musu addininsu, su samu dama da walwala ga addininsu, kowa ya ƙyale su yi addininsu lafiya lau, wanda ya Allah shi ya yarda da wannan addinin gare su. Kuma Allah zai canza musu bayan tsoronsu, Allah zai jaye musu su kawo musu aminci. Muna cikin tsoro yanzu ko ba mu ciki? In muka riƙe addinin mu da gaskiya, Allah zai jaye mana tsoron ya kawo mana aminci. Amma wallahi kowa mun ka ce yayi mu kaza yayi kaza, wallahi ba iya maganin wa ga matsala. Maganin ta guda, mu komo ga addini komawa ta gaskiya. Amma an maida addini wargin yara, ba ta wajen masu tallata shi ba, wajen waɗanda ake tallata ma ba. An wulaƙantar da addini, bidi'o'i sun fi yawa cikin addini, ga shirka ta watsu. Ko kun kira Allah ba zai karɓa muku ba a cikin wannan halin, sai wata rahama ta Allah kawai. La ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Kuna ko ku kira da alkhairi, ku yi wa'azi, ku yi hani da munkari, ku yi horo da alkhairi, ku yi hani daga munkari, ko kuma yana kusa Allah ya aiko muku wata uquba, ku roƙe shi ba zai karɓa ba. Wagga uquba ta 'yan bindiga uquba ce ko ba uquba ba? Wulaƙantar da addini shi ya kawo wannan. Ba sarakunan musulunci ba sun zangaya banza, ba shugabannin na siyasa ba, ba wa ba, ba ma malaman addini ba, su ma sun zama ɗan 419 mayaudara. Yau ma kai ɗan siyasa imanin shi ya yi imanin mallamin addini. Wallahi da yawa, da yawa ɗan siyasar da imani ne wallahi ya yi imanin mallamin addini mai wa'azi. To ina tambaya ku, yanzu mallamin da ɗan siyasa zai hidda kuɗi cewa a ciyar da masu azumi ga Ramadan, a saman musu abin buɗin baki, a zauna tare da shi, a ɗauko miliyan 9 a bashi, wanga a ɗauko miliyan 7, wanga a ɗauko miliyan 5 a bashi. To wannan don Allah me kuke gani da shi da ɗan siyasa na wahi imani kuma ya karɓi kuɗin ya canye? Ya karɓi kuɗin ya canye, an hidda kuɗin kuma ba a yi buɗin bakin ba, da mallamai da sarakuna da wasu 'yan siyasa an ka haɗa an ka canye kuɗin na buɗin bakin Sokoto. Lokacin mara burki, shekarar shi ta ƙarshe, ba a yi buɗin baki ba, mallamai suka ce kuɗin. Sai ga su suna ha waɗannan mallaman da suka ce kuɗin, suna ha sun kai ruwa sun kai tsaki, sai sun ga cewa Ahmad Ali bai kai ba. Suna ha suka yi ruwa suka yi tsaki, sai sun ga Ahmad Ali bai kai ba, sun kai hudubobi, sun kai ɓace-ɓace, suka yi zage-zage, suka ci mutunci iri-iri. Suna fa lokacin da aka kira su aka ce to kai malama ne an ba kaza cikin kuɗin buɗe baki, kai malama ne an ba kaza kuɗin buɗe baki, yaya aka yi an ka tsara su ko ku za zo ranka da daɗe, Allah ƙara maka, Allah ƙara maka ɗaukaka, don ranka ya daɗe, don Allah ka ruha musulunci asiri, don Allah ka ruha mana asiri. Suna haƙa suna roƙo. Ce to in ba don musuluncin nan da kuka ce ba, wallahi sai na tallata ku. Mun san mu waɗanda an ka ba. Waɗanda suka yi wannan cutar. To ku kuna ganin da su da ɗan siyasar na wahi imani. In ɗan siyasar na ya san suna da imani yana kiran su ya zo aikashe mu raba da su, kuma ɗan abin da aka ba su bai kai abin da sun ka danne ba su. A dai ɓata mallami suna don shi na wawa bai sani ba. Kai mallami addini ya kamata ka zan dolo, ka zan dabitacce.
Ai addini ba dolon addini ba ne, waye addini ne. Bai kamata ka zan dolo ba, kowa na iya maka wayo ya jefa ka cikin rami. Bari in baku misali. Lokacin da za a gini masallacin ga gini na biyu, kun san wanda ya fara shi shi ne Sanata Magatakarda, shi ya fara shi. Lokacin da babu shi an ka sai hilaye. Tsakanin hilaye, tun abubuwa ba su yi tsada ba, tsakanin hilaye da gidajen da an ka saye miliyan 18. Ni aka kawo masu ni ba kowa nashi. Duk gidan da an ka saye, dillallai sun kai mai kuɗi, kuma kuɗi irin na kasuwa an kai mishi, ba kuɗin gwamnati ba. Aka kawo miliyan 18, aka kawo, an ka biya kowa. To da za a gini na biyu, abin da kaso in gaya muku kenan, sadda za a yi gyaran shi na biyu, saboda wancan aikin da an kai ba a kammala wasu ayyuka ba na farkon, wanda aka sa aikin bai kammala wasu ayyuka ba. To na biyun, ina zaune sai ni ji kira, ko ni duba sai ni ga wani mutum ne wanda ke tare da shi sosai. Ya ce min, mai girma gwamna ke son yi magana da kai. Da waye shi ba ta gwamna ɗin ba. Ni ce to ya bashi. Ga ta malam, masallacin nan ne mun riga mun hitar da kuɗi miliyan 44, miliyan 42. Za a zo a kawo maka rabi saboda a fara aiki. Wai ni za a kama kuɗi in yi aiki? Kun san gadar zare ta ko? Ƙauyanci na bai kai ni can ba. Sai na ce to mai girma gwamna, abin da nika roƙo, aiki iyawa na sai wanda ya saba da shi. Ban taɓa irin wannan aiki ba, don haka don Allah a samu wani wanda ya san wannan aikin a bashi. Sannan an ka ba wanda ya yi shi na biyu. Inda yanzu an kaɗa ni na amshi kuɗin nan, ana gama na farko kamin a kawo na biyu ada tara min yan jarida in yi bayanin yadda ni kashe kuɗi. Sannan an haɗa ni haɗa da mutane na, an ji an kawo min rabin miliyan kusan 20. To mutanenmu ko waje haka nan tahowa zai da yan buƙata dai. In ba a yi mai ba kuma an tono jidali. Kaga nan dai kuma an haɗa ni da mutane na. Sharurruka a cikin abin. Allah ya kare ni ban karɓa ba. Kuma an ka zo an ka yi aikin, duk da haka aikin dai bai zama yadda ake so ya kasance ba. Aikin masallacin ga bai zama yadda aka so ya kasance ba in ba wanga lokaci, lokacin Ahmad Aliyu ba. Shi ɗai ya yi muna shi yadda muka so. Tare da 'yan bakar hasada suna nan suna bakar hasada. Bayan an yi shuha, masallacin da aka cewa sai an kashe shi, sai an ƙone shi, sai an yi kaza in an yi nasara. Sai gashi bayan an gama, su waɗancan malaman waɗanda sun kai tsayin daka cewa sai Ahmad Ali ya sha ƙasa, sai an ga bai kai labari ba. Duk muna da ɓace-ɓacen da sun kai. Yau sai ga mutane duk inda an ka shiga, irin masallacin Luko muka so a yi muna. Masallacin gada aka zo a kashe. A yi mana irin masallacin Lukuwa. Wani mallami jajibirin zaɓe ya zo ya yi kacaɓa, ya yi kacaɓa, ya yi kacaɓa bisa ga mimbarin huɗubar shi, huɗubar juma'ar da yake daga ita sai asibitin zaɓe. Duk ba abin da bai faɗi ba. Sai gashi an kira shi an lema mai buhuhuwa ya ce kai Allah shi ma gwamnatin ga albarka. Akwai taron da aka kira shi ya kira magatakarda ya ce kai kaɗai gayya.
Kirari. Kirari yawa magatakarda, kai kaɗai gayya. Yanzu ko? Tunda kun ƙi Allah ya so ko? Kun ƙi Allah ya so. To rashin gitta addini yadda ya kamata, wato shi ya kawo ci baya ga addinin musulunci. To lokacin da mutane sun karkace daga wannan addini, sun ka guje shi, sun ka ɗauki girma sun ka aza ga wani shi, to wannan lokacin na Allah ya sallaɗo musu da maƙiya, sun ka ƙasƙantar da su, sun ka wulaƙantar da su, gwargwadon wulaƙancin su ga addini, gwargwadon wulaƙancin da maƙiya kai masu. Sai ga shekaran jiya ran Lahadi, ina nan cikin masallaci, sai ga wasu 'yan hwada sun zo, wai ma'aikatan RTV ne haɗe da ma'aikatan lamuran addini, haɗe za su yi, wai abin da suka so ayyukan da Ahmad Ali ya yi suna suka biya, suna ɗauka suna yaɗawa ga mutane. Don haka abin da aka zo wurina, an ɗauki hoton masallaci da komi. Abin da aka zo wurina in yi godiya ga aikin da Ahmad Ali ya yi. Na ce a'a, Ahmad Ali bai yi aiki don a yi mai godiya ba, don Allah ya yi. Wannan baƙin hwadanci ne na ma'aikatan lamuran addini da su da RTV. Ba namu ba ne. Saboda haka mu mun san don Allah ya yi, kuma Allah da yana gani kuma zai biya shi. Don haka ba magana godiya ba ce ba. Fadancin tsiya. Wanda ba wanda ya sa su shi, na tabbatar da cewa mai girma gwamna ba shi ya sa su wanga abu ba. Na tabbatar da haka nan. Aikin tun bai fara shi ba Allah ya san zai yi. Tun wai bai fara aikin ba Allah ya san zai yi shi. Har ya zo yana yi ne, har ya kare. Duk Allah bai sani ba. Yanzu aka zo ka ce wai ai mai godiya. Son haka dai a ɓata mishi lada, shi na bai a buƙata kake nan. Duk aiki na alkhairi, mu addu'ar mu, duk wanda ya aiki na alkhairi, Allah ya saka ka mai da ladan aikin da ya yi. Kowa da kowa, duk wanda ya sa hannun shi ga aikin alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma ba ka mai da mu fadawa, ka zo ka tallata mu, mu yi fadanci, ka zo ka tallata, ba za ka isko wannan gare mu ba, insha Allah. In kai baka san mu ba, shi wanda ya aikin ya san mu. In baka san wanda ya aikin ba, shi Allah ya san wanda ya aikin. Saboda haka kuma Allah ya tanadi sakamakon da zai yi mai. Allah ya tanadi sakamakon da zai yi mishi. Tun sadda aka gina masallacin, gini na ɗaya, gini na biyu, babu wanda an ka taho da 'yan jarida aka ce in yi godiya in ba wanga ba. Don haka ne san aikin suna. Ba na gwamna ba ne, nasu na. Nasu na, an yi abu don Allah. Kaka so ka je ka lalata. Ina roƙon Allah ya shirya da mu. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya. Allah ya ba mu istiqama a cikin addinin mu. A ƴan uwa musulmi, daga ƙarshe abin da nake so in sanar da ku, wanga masallacin da kuka gani, masallaci ne kayan Allah na, Allah adda shi. Ni da kuke gani na Lukuwa, ni ma kayan Allah ne. Saboda haka, ga wanda ya ɗauki masallacin ga mai da shi kamfani. Ga wanda ya tafi wurin 'yan siyasa ya allaka kai ne zuwa gare mu, ba a taɓa ganin mu ba wurinsu. In kun tahi, ku tahi don kanku, ga ku malaka kanku ga masallacinmu. Ba mu hana kowa ya yi lashe-lashen shi ba, ya yi fange-fangen shi ba, amma gayya laƙa gare mu. Wata rana lokacin mara burki ne, an zo ana halamniya, ina ƙungiyar Izala ta Kaduna ga mu, ina ƙungiyar Izala ta Jos ga mu, ina ƙungiyar Kadiriya ga mu, ina ƙungiyar Tijaniya ga mu, ina ƙungiyar wa ga mu. Can ƙarshe sai ce, to ina 'yan Lukuwa?
Wani ɗebabben albarka ya tashi ci ga mu, ko ba tare da mu yake ba. Wai saboda a ce mu ma an ga jama'a mu. To masallacin ga ba don raraka aka yi shi ba, ba don ainihin ya zan kamfani aka yi shi ba, wurin bauta ma Allah na. In kaga kana iya bauta ma Allah, ka taho a tai tare da kai. In kaga ko ai rabuwar da mun kai da waɗancan, sun haɗi ga fili suka ce kai Luko ba wani abu ya yi muna ba. Yan Izala na ƙasa da suka zo, Luko bai da laihi gare mu, ba a samun kuɗin shiga daga jihar Sokoto. Shi babban laihi na ba a samun kuɗin shiga, Izala ba ta samun kuɗin shiga daga jihar Sokoto. Duk kun san da aka yi wannan. To addinin muka so mu mai da shi abin mai da kuɗi. Na san garkar kowa, ko kuma ina iya kai garkar kowa in nace ina iya zuwa. Amma kuka gani in sahiya ta yi na kwashi taki na, na yi daji, na yi gona. Ba sanin inda aka tahiya a nemi kuɗi abban yi ba na banza. Amma saboda haka ku yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha alaikum an tubsada alaikum ad-dunya fatunafisuha kama tanafasuha. Ni tsoro na, abin da ka tsoro gare ku, ban ji muku tsoron talauci. Annabi ya ce bai ji muna tsoron talauci, to mu ya kamata mu ji tsoron talauci? Annabi ya ce ban ji muku tsoron talauci, ba talauci nake ji muku tsoro ba, ni abin da nake ji muku tsoro a shimfiɗa muku duniya ga ku yi ta goggoriyo ta halaka ku kamar ta halaka na gabaninku. Ba ga ta halaka Ƙaruna ba? Na ji mai wa'azi yana magana akan Ƙaruna. Me halaka shi ba duniya gaba ce? Eh? Ta halaka ku kamar ta halaka su. Su Ƙaruna dukiya ta halaka su, duniya ta halaka su. A shimfiɗa muku duniya ga ku yi ta goggoriyo akan ta, ku yi ta wasan su akan ta, ta halaka ku kamar ta halaka na gabaninku. Don shi nake ji muku tsoro, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wani abin da ɗaya yake so a gane shi bisa ga mimbarin ga, don in ya ni na mai wa'azi masallacin Lukuwa. Wani abin da ɗaya ka buƙata kenan, a rinka gani ne bisa ga mimbarin ga. In ya zo wurin biɗa buƙata ta, ni ne mai wa'azin na masallacin Lukuwa. Mun sha gani da yawa. To in ka tahi, ka tahi da sunan kanka ba da sunan Lukuwa ba, kuma ka tahi da sunan kanka ba da sunan masallacin Lukuwa ba. Don haka a ji tsoron Allah. Ba mu hana ka ba, ba mu sa ka da baibiya ba, ba mu sa ka keji ba, ba mu sa mata kunkumi ba. Inda duk kaka son tahiya ka nemo bukatunka, ka je ka nemo abinka. Amma mu abin da ɗaya mun ka ce ga ka laƙa kanka gare mu, abin da ɗaya muka roƙo gare ka kenan. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن محمدا صلى الله عليه وسلم جاهد في الله حق جهاده، ودعا إلى الله ليلا ونهارا، سرا وجهارا بمكة والمدينة، حتى إذا أكمل الله به الدين وأتم به النعمة دخل الناس في دين الله أفواجا. وبعده قام أصحابه بعده وحملوا تلك الأمانة العظمى، خرجوا من جزيرة العرب بهذا الدين القيم ليخرجوا الناس من الظلمات إلى النور. لم يخرجوا ليستعبدوا الناس، بل ليخرجوا العبادة من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. خرجوا لدين الله كما تلقوه عن الله بواسطة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. خرجوا بهذا الدين كما هو من غير غلو ولا جفاء ومن غير إفراط ولا تفريط. عرضوا محاسن هذا الدين وعرضوا فضائله، وكانوا أسبق الناس للعمل بمقتضاه وما دل عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الدعاة إلى الإسلام لو عرضوا هذا الدين عرضا حسنا سليما خالصا لا بد أن تستجيب له البشرية، وإنما وقع النقص والبلاء من قبل الدعاة، لأنهم لم يعرضوا هذا الدين عرضا صحيحا حسنا. أمة الإسلام، إن هذا الدين لما دخل فيه الناس حقق الله لهم كل عز وكرامة وكل أمن واستقرار. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. ولما انحرف المسلمون عن دين الله وزهدوا فيه وابتغوا العزة والكرامة في غيره، عند ذلك تسلط الله عليهم الأعداء، تسلط عليهم الأعداء وأصابهم ما من النقص ما أصابهم على حسب بعدهم عن دين الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.